Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 20. Ta dube shi, duban da ta sanya wa ranta na ƙarshe ne. Bai kalli inda take ba, ya san dai kallonsa take kuma ya ji a jikinsa. Baya son ya jiyo balantana ya dube ta har ma ya ƙware ta ya toye ta daga ƙare mishi kallon da take yi. Ta numfasa, ƙwalla cike tab a idanunta. Sannan ta ɗauki jakarta da jakar leda ta buɗe ƙofar. Na gode, a gaida min da su momi. Shi kaɗai ta iya furtawa sannan ta fita. Za ta rufe ta ga ya zubo mata ido. Gaba ɗaya damuwarsa ta bayyana ƙarara. A sanye ta rufe ƙofar da saurinta, sannan ta juya ta soma tafiya. Hawaye yana zubowa tana sharewa har ta yi nisa. Abin mamaki tana waiga ta ga har lokacin motarsa bata bar wajen ba tana tsaye. Ta juya ta ci gaba da tafiya. A cikin Napep kan ta sha kuka ƙware, har mai Napep ɗin yana neman ba'asi. Da kyar ta nutsu ta share hawayenta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ci uban kuka. Rabuwar kenan. Ta jima tana bacci, ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Nan ɗin ma sai da mama ta tashe ta tana faman faɗa. Wannan ragwanci irin naki Dija, ban san sunan da zan yi mishi ba fa. A ce kina mace ki kwanta ki ta sharar bacci har rana ta fito sosai? Akwai gyara a nan fa. Ta yi miƙa da murmushi ɗauke akan fuskarta. Tana sauraron mama. Sallama Aminu ce ta katse faɗan da mama take yi. Ta ji shiru, can kuma ta jiyo salatin mama. Wannan ya sa ta yi kasake tana sauraro. Sai dai kuma ko kaɗan bata ji abin da take faɗa ba. Wannan ya sa ta yi ta fito daga ɗaki. Ganin ta ya sa suka tsaya kallonta babu wanda ya iya cewa ƙala. Mama, me ya faru? Ta tambaya cikin faɗuwar gaba. Baba ne ya shigo ya dubi Aminu. Mu je mana, ka tsaya. Aminu ya juya. Kallo ɗaya za ka yi musu kaga tashin hankali tsantsa akan fuskokinsu. Suka fice daga gidan. Har lokacin Khadija dai tana tsaye tana kallon ikon Allah. Mama ta daure ta dube ta. Je kiki wanka Dije. Ta dafa kafaɗar mama. Dan Allah ku gaya min, menene ya faru wai? Kun tayar min da hankali wallahi. Mama ta yi murmushin yaƙe. Ba wani abu ba ne fa. Ke dai shiga ki wanka na ce ko? Za ta yi magana mama ta dakatar da ita. Dole ta juya tana jin wata irin faɗuwar gaba ta shige ɗaki. Tana rage kayan jikinta tana ci gaba da tunani a ranta. Duk iyakar tunani da hangenta bai sa ta hango komai ba. Ta juya da ɗaurin ƙirji ta nufi hanyar fita, wayarta ta yi ƙara, ta yi azamar ɗauko ta. Lambar Kamal ta gani, ta ɗauka, ya yi mata sallama. Ta razana da jin yanayin muryarsa, gaba ɗaya rawa take. Ita ma ta amsa ba a nutse ba. Ƙanwata, kuna tare da Aminu ne? Ki haɗa ni da shi a waya ko kuma ki ce ina jiransa. Ta dafe ƙirjinta da ke bugu da sauri-sauri. Bai jima da fita ba shi da baba. Lafiya kuwa yaya? Me yake faruwa ne? Kamal ya daure ya fidda numfashi. Ba komai, ki kwantar da hankalinki. Daga haka ya katse kiran. Hashim, ta ambata a fili, ya yi daidai da shigowar mama. Hankalinta yana ga wayar. A fili take faɗin, bari na nemi yaya Hashim. Da sauri mama ta karɓo waya. Khadija ta zuba mata ido tana binta da kallon tuhuma. Wanka na ce ki fita za mu yi. Kawai sai ta fashe da kuka. Ni wallahi hankali na ba zai taɓa kwanciya ba mama idan ba ku faɗa min abin da yake faruwa ba. Ki bani ne kiransa na ji inda yake. Mama ta kasa daurewa ita ma ta soma zubar da ƙwalla. Ta zauna da Khadija akan katifa ta zauna a gefenta. DJ, na'am. Ki kasance mai yarda da ƙadara, mai kyau da mara kyau. Ki yi haƙuri, ki fawwala Ubangiji lamuranki. Kuma daga gare shi ne, kuma shi ke jarabta bayansa. Mama, na san da haka ai, don Allah ki gaya min menene ya faru mana, ko zan samu nutsuwa. Mama ta share hawaye. Allah ya ɗauki ran. Kan Khadija ya yi wani irin mugun sarawa, ta ji gabanta yana faman dukan uku uku. Kafin mama ta ƙarasa ta miƙe da sauri game da dafe ƙirji. Wa! Mama ta miƙe ta riƙo ta gam, sannan ta sanya ta a jikinta. Kukanta ya daɗu, ta ƙarasa da kyar. Hashimu ya riga mu gidan gaskiya. Ihu Khadija ta fasa wanda ya daidai da shigowar maman Zaliya ita ma. Labari ya riske ta daga bakin mijinta. Khadija na kuka tana faɗin, a'a, yaya Hashim ba zai mutu ba. Wayyo ni Khadija, na shiga uku. Mama Zaliya na gyara mata zaninta da ke shirin faɗuwa, ita ko sai kuka take sosai. Ta ji mutuwar Hashim ba ɗan kaɗan ba. Gani take kamar a mafarki ne za ta farka a ce ba haka ba. Tana zaune kamar mutum mutumi, kallon kowa kawai take. Hawaye yana zubowa daga idanunta. Hankalinta ya kai ga babban hoto da suka yi na family a nan ɗakin mahaifiyar Hashim ɗin.
Ta ƙura hoton idanu, gaba ɗayansu kama suke da juna. Kawai sai ta kifa kai akan cinyarta ta ƙara fashewa da kuka. Tabbas ta ji mutuwar Hashim. Babu abin da ya fi tayar mata da hankali, sai da a kwanakin baya take nuna halin ko in kula a gare shi. Mutum ne shi mai haƙuri, bai taɓa nuna mata fushinsa game da yadda take mishi ba. Sai gashi nan bai kai ga ganin aurensu ba, ya yi hatsari ya kuma rasa ransa. Ganin haka ya sa Hajiyar Hashim ba da umarnin a fidda hoton, sai ya zama ita ce mai lallaɓa Khadija. Sallamar Momi ce ta kaɗa Khadija ‘yan hanji. Gaba ɗaya ta tsinci gabanta da bugu da sauri-sauri. Suka amsa. Ashe ma ba ita kaɗai ba ce, har da su Hasina da mamanta, har ma da su Basma. Suka haɗa ido da Momi, ga mamakinta sai ta ga ta yi mata ɗan murmushi. Hakan yasa ita ma ta mayar mata da martani. Bayan gama gaisuwa da Hajiyar Hashim da mutanen ɗakin, Khadija ta miƙe ta je har gabanta ta rusuna. Momi, ina wuni? Momi ta dafa kafaɗarta. Lafiya Khadija, ya ƙarin haƙuri. Hawaye suka zubo mata, ta daure ta magana. Mun gode Allah. Yi haƙuri, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi. Ta amsa da amin. Farida ta gaishe ta, ta yi mata gaisuwa, ta amsa. Basma da Hasina koko kallonta basi ba. Ita ce ta yi ƙarfin halin kula su. Basma, Anta Hasina, duk kuwa da sa'a ta ce, sai dai albarkacin Kamal ta ci a wajenta. Ina wunin ku? Momi ta harare su, a dole suka amsa gami da mata gaisuwa. Ta amsa a sanye kafin ta miƙe ta koma mazaunanta kusa da Kairat, wacce ita ma ta je suka gaisa da su. Gaba ɗaya ta sha jinin jikinta. Ta san Basma ba haka ta saba karɓar ta ba. Sai gashi na wannan karan ko kallo bata ishe ta ba. Hasina kuwa dama can ba wata shakuwa suka yi sosai ba. Tana tsaye a zauren su ta yi wa Kamal rakiya. Ya dube ta cikin tausayi. Ki ƙara haƙuri Khadija. Allah yana tare da ke. Shi zai zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a gare ki. Allah ya ji ƙan Hashim. Ta amsa da amin. Zuwa lokacin ruwan hawayenta ma sun bar zuba, sai kukan zuci. A ƙarshe ya mata sallama ya tafi. Ta jima tsaye a zauren cikin hali na tunani. Ashe dama tana ƙaunar Hashim haka bata sani ba. Me ya danne shi har haka? Me ya hana shi bayyana sai bayan da komai ya gushe? Soyayyar Mejo Janar Muhammad. Ta rintsa idanta. Tabbas haka ne. A yau ga Hashim ya mata nisa. Nisan da ba zai dawo mata ba har abada, balle ta samu damar bayyana mishi sirrikan da ke zuciyarta. Rayuwa kenan. Daga lokacin sai aka ɗaga bikin Aminu, sati na sama. Kayan lefen Khadija kuwa iyayen Hashim suka ce sun bar musu. Sai dai duk da haka, sai da baba ya sa aka mayar da duka. Aka ba su haƙuri akan ba za a yi haka ba, sai dai Hajiya Hashim ɗin duk da haka sai ta ɗebi wasu ta ce a kai wa Khadija. Dole suka amsa da godiya. Khadija ta ƙara zama wata cool, ya zama na ba ruwanta da hayaniya. Ta fi son kaɗaicewa a ɗaki ta yi ta sauraron karatun Ƙur'ani mai girma, tana ji tana bibiya. Zuwa lokacin ta ɗan iya karatun baƙi, ta kuma ƙudurce a ranta, ita da aure ba dai yanzu ba. Gaba ɗaya komai na rayuwa ma jin shi take ya fice mata. Ta tuna wata rana da suke hira da Hashim yake faɗin a yau, idan misali Allah ya jarabce ni da rashin ki a matsayin matata sweet, wallahi ban san ya zan yi ba. Ina miki san da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba. Zan iya mutuwa idan na rasa ki. Idan ko ban mutu ba, to fa zan yi hauka. Ba ta manta dariya furucin nasa ya bata a lokacin. Sai gashi kuma da ta tuno ya sanya ta kuka da hawaye. Dole ta bar bin karatun. A haka Karima ta shigo ta same ta. Dafa kafaɗa ta tai, tausayinta ya mamaye zuciyarta. Ita kanta shaida ce da irin san da Hashim ya nuna Khadija. Ko a kwanakin da suka wuce, idan tana mata gyaran jiki, ya yi ta kiranta kenan har yana ikirarin shi ma zai zo a mishi, su yi ta dariya. Allah sarki ‘yar uwata, na san yadda kike ji. Na san cewar kin yi rashin masoyi mai ƙaunar ki dan Allah. Khadija, wanda ya karɓi ran Hashim ya fi mu san shi. A yanzu fa baya buƙatar komai daga gare ki sai addu'a. Ki daure wa ranki. Dan Allah kukanki da damuwarki yana tayar da hankalinmu. Dubi halin da yayanki ya shiga. Ji yake yi kamar ya fasa auren shi a yanzu. Dan Allah ki nuna masa hankalinki ya kwanta, ko dan su bar damuwan nan su ma. Khadija ta jinjina kai. Na daina kuka daga yau Karima. Insha Allah na daina. Karima, ina tausaya rayuwata ne. Ina jin kamar ban taɓa kyautata bawan Allah nan ba. Ai ko ke kika kyautata mishi. Ko da yana raye biki ba, yanzu ne yafi buƙatar kyautatawarki. Yanzu ne lokacin da zaki nuna mishi tsantsar so da ƙauna da kike a gare shi ta hanyar yawaita nema mishi rahamar Ubangijinsa. Haka Karima ta yi ta bata baki har ta nutsu. A ranar ta saki jikinta ƙwarai, wannan ya ɗan kwantar da hankalin mutanen gidan.
Har zauren su Mejo ya shigo yi wa babansa gaisuwa bisa rakiyar Barista Faruk ƙaninsa. Ko da baba ya sanar mata da zuwansa, ranta bai wani fari ba. Da zumbulela hijabi ta je. Bayan an gaisa suka yi mata gaisuwa ita ma kafin su wuce. Ko kallonsa ba ta yi ba, dan a lokacin ji take daidai da shi ɗin ma baya gabanta. Gaba ɗaya duniya ta mata zafi. Da daddare ana gobe ɗaurin auren yayanta Aminu, tana kwance a ɗaki, su Asiya sai hira suke. Kairat ta shigo. Asiya ta dube ta. Wai ke bakin shirin tafiya ba? Me kuma ya maido ki? Ba ta bi ta kanta ba, ta je kusa da yayarta. Cikin murya raɗa ta ce, Anti Khadija, kin san wa na gani a gidan nan? Wallahi momi, ga ta can a ɗakin baba tare da mama, da wani da ban san sunansa ba, suna magana. Gaban Khadija ya faɗi, ta miƙe zaune cikin matsanancin tashin hankali. Ba na son ƙarya. Wallahi, ai ban taɓa miki ba. Magana kenan babu ƙarya, ga su can. Kafin ta ƙarasa suka ji muryar mama tana faɗin, Allah ya tsare ki Hajiya, ki gaida gida. Muryar momi da wanda bata san wane ne ba suna amsawa, kafin su ma suka fice. Mama ta shigo ta dubi Kairat, ke biki tafi ba ne wai? Dole Kairat ta miƙe ta fice. Har dai suka yi shirin kwanciya babu wanda ya ce wa Khadija uffa. Haka nan ta haƙura da son jin komai. Idanunsa sun kaɗa matuƙa, ita ma Hasina ranta a ɓace yake. Ya yi jifa da wayar gefe. Me yasa momi za ta yanke wannan hukuncin? Me yasa za ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa cikinta? Gashi ta gargaɗe shi da yin kowace irin magana. Ta hane shi shiga zancen gaba ɗaya ma. Ya daki teburin da ƙarfi wanda sai da ya tsorata Hasina. Take ya ji ya ƙara tsanar daɗi matuƙa. Shi ne sila. Misalin 11 na rana, aka ɗaura auren Zaliha da Aminu. Khadija a ranar sai da ta ɗan shiga damuwa. Ga ta nan dai kallo ɗaya za a yi mata a gane amarya ce a baya. Ta sha adon zane a hannunta da ƙafafunta. Ga wani haske da ta ƙara sakamakon gyaran da aka jera sati ana yi mata. Hawaye suka zubo mata, ta ƙara kwantar da kanta a jikin kujerar mama, ta faɗa duniyar tunani. Wa aka aura ita Khadijar? Shi ne abin da ta ji. A gigice ta miƙe tsaye ta fito. Rantsatsen rabo. Da Manjo Janar Muhammad aka ɗaura, uban wannan yaron mai zuwa. Bata san sanda ta ɗora hannu a kai ba ta saki wani ihu, kafin kuma ta zube a nan. Hankalin jama'ar ya dawo kanta, na aka samu ƙoƙarin ceto ranta. Ya dube ta jajayen idanunsa bayan da ya kammala waya da amininsa da ta Isiyaku, wanda ke sana masa batun ɗaurin aurensa da Khadija. Har ma yake umartarsa da ya sauri ya iso wajen ɗaurin auren don mutane su gan shi. Aikinki ne ko Safiya? Me yasa zaki haka? Ba na ce miki na haƙura ba? Hawayenta suka zubo. Dama ɗazu ta sha kuka ba ɗan kaɗan ba cikin ɗaki. Ta yi murmushin yaƙe game da riƙo hannunsa. Rashin imani na bai kai nan ba. Kishi bai makantar da ni har da zan kasa fahimtar damuwar mijina ba. Balle na kasa magance mishi matsalarsa don kawai sa raina. Ga duk matar da take ƙaunar mijinta saboda Allah, ba za ta bari ya haƙura da abin da yake so saboda ita ba, kuma ya shiga ɗimbin damuwa, face sai ta yi amfani da damarta wajen sa shi farin ciki. Ni bana daga cikin mata masu son zuciya, Abban Fadil. Ka tashi ka shirya. Allah ya kore mana sharrin shaiɗan a cikin zamantakewar mu. Bari a ɗauko maka kaya. Ta ƙara shi magana tana miƙewa tsaye. Cikin zafin nama ya riƙo hannunta ya miƙe. Bayan ya gama aika mata da saƙonni ne ya shafi fuskarta. Abin mamaki hawa yake fita daga cikin idanunsa. Safiya, ke wace irin mata ce wai? Ina tsoron Allah fa ya kama ni da laifin ya isa. Ta faɗi cikin rawan murya bayan ta toshe mishi baki. Da kyar ya fice. Basma ke ta faman kuka, ranta yayi baƙin ƙirin. Haba momi, haba dan Allah, ya zaki mana haka? Ya za a yi ma daɗi ya auri Khadija? Momi ta murtake fuska. Kin gama magana? To ki tashi ki fice min a ɗaki. A dole Basma ta fice tana ihun kuka. Momi ta datse ƙofarta. Kuka sosai take. Anya kuwa bata ƙwari kanta ba? Sai yanzu da na sani take zuwar mata. Sai dai me? Tunowa da jihadin da ta yi na samarwa mijinta abin da ya fi so, ya sa zuciyarta ta ɗanyi sanyi. Haka mahaifiyar Hasina ta bugo ta mata faɗa kamar ta cinye ta a waya. Ƙarshe ma ta kashe waya ta ce tana nan tafi. Ga Mabaruka kuwa banda lallaɓa ta babu abin da take. Tsakani da Allah kunyarta take ji yanzu bisa muguwar niyyar da ta yi mata a baya. Har gida malam ya zo a ranar yau momi da yaranta nasiha ƙwarai. Kamal ne kaɗai baya nan. Dan shi tun da labarin an ɗaura aure ya je mishi aka neme shi aka rasa. Ko wayoyinsa ma ba a samu idan an kira. Tun bayan ɗaurin auren har mutane suka so mu watsewa, zaune kawai take a ɗaki.
Tun tana kuka da ƙarfin ta har ya zamana ta galabaita, sai hawaye ne kawai ke zubowa idan ta yi nisa cikin tunani da kuma ajiyar zuciya. Abin da yake bata mamaki, kamar dai ba wannan ne mutumin da ta so a baya ya kasance mijinta ba. Me yasa kuma bayan ta same shi take jin gaba ɗaya ma ya fice mata a rai? Ji ta yi ma ta tsani a yi mata murna aurenta da shi. Gashi dalilin auren ya janyo ƙananan maganganu da gulma a unguwa. Wannan wace irin ƙaddara ce? Mai kyau da mara kyau, wajibi ne ga dukkanin bawan da ya kira kanshi musulmi ya yi imani da ita. To ko kwantar me kike yi akan ikon Allah, DJ? Jan amsa da baba ya bata ne yasa ta dawo cikin hayyacinta. San bata ma san da shigowarsa ba. Ta gyara zamanta, ta janyo ɗan kwalinta ta ɗaure gashinta, wanda ya sha ƙananan kitso yiri-yiri tun a wancan satin na biki. Baba ya zauna yana mai dubanta. DJ, ta amsa murya a sanye, ya ajiye mata kuɗi a gefe. Wannan shine sadakinki, 50,000. Faɗa haka ya ƙara karya mata da zuciya. Suwiti na kenan, wuya tambiya sadakinki, duk wannan kunya sai na raba ki da ita. Ta limshe ido ta buɗe, sai ga wasu ruwan na hawaye ɗaya bayan ɗaya suna zubowa. Allah sarki duniya. Baba ya mata nasiha mai ratsa zuciya, ya nuna mata muhimmancin yada da ƙadara. Ya ba ta labarin cewar Momi da Aminin Mejo da kansa suka zo suka same shi. Haka kuma duk yadda ya so ya ƙi ba su bashi wannan damar ba. Ba shi da zaɓi sai kyautata a iyayen waɗanda suka ceci rayuwar ‘yarsa. Ko da ma ya tambaye su da sanin Kamal, Momi ta tabbatar mishi cewa ya sani kuma ya amince da hakan. Wannan ne ƙara min ƙarfin gwiwa karɓar buƙatarsa da hannu bibbiyu. Don haka ki yi haƙuri DJ, ki bi mijinki sau da ƙafa. Ki sani cewar babu wanda ke auren matar wani. Wataƙila dama haka Allah ya shirya miki. Ya ci gaba da bayani har ma a ƙarshe ya bi ta da addu'a. Bayan fitarsa ta yi wani sororo. Wai ko Momi ta san me ta yi? Inna lillahi. Da sanin Kamal ta auri mahaifinsa? Kuma ya amince? Da wani ido za ta dube shi? Sai kawai ta fashe da kuka. Kamal kan ya ba Momi mamaki. Ko kusa bai ce ufan ba. Ko da ya zo gidan bai tayar da magana ba. A yanzu Momi ma tausayinsa take. A ganinsa babu yadda za ta iya ne, Dadi ne ya tursasa mata kawai. Babu wanda ya ƙara ƙullata kamar Dadi. A wajensa kuwa Khadija ba ta da laifi, sai mahaifinta da ya wannan katobaran. Idan kuɗi ya gani me ya hana shi ya tambaye sa, zai ba shi ko nawa ne akan dai wannan butulcin da yake ikirarin ya yi mishi. Sati na sama zaki tare. Ta rantsa ido, gabanta ya shiga dukan tara tara jan abin da mahaifinta ya faɗa. Bata iya ce mishi komai ba. Ya ci gaba. Ki ƙara haƙuri DJ. Ki yarda da ƙaddararki. Kada ki ga laifina. Ba ni na rubuta miki wannan ƙaddarar ba. Lallai Allah ke jarabtar mu, kuma mai ƙoƙarin ganin mun cinye wannan jarabawa. Fata na Allah ya albarkaci rayuwar aurenki. Ki riƙe addu'a ta zamo takobi a gare ki. Kada ki wasa da ita. Insha Allahu sanadinta za ki samu kariya daga Ubangijinki. Kada ganin kin zama abokiyar zama ga mahaifiyar Kamalu ya sa ki raina ta ki bar ganin darajarta. Ban san ki da haka ba. Kada kuma ki soma daga yanzu. Game da kayan ɗaki, an hane ni yi miki komai. Babu abin da zan bi mutanen nan da shi sai addu'a. Allah ya miki albarka. Ta amsa kafin ta miƙe ta bar wajen. A yanzu har an kai matakin da hawayenta ma suka daina zubowa, sai dai ta faman ajiyar zuciya da tunani, ga kuma wani ɗaci da yake damunta a cikin rai. Don mutuwar Hashim rabanta da shi, haka nan yaya Kamal. Don mutuwar Hashim babu abin da ya ƙara haɗa ta da shi, gashi gaba ɗaya ta tsangwami kanta. Gani take yaya Kamal ba zai taɓa fahimtar komai ba. Ta tabbatar ya ƙullace su. Anya iyayenta sun hango matsalar da za su fuskanta a gidan nan kafin su kai ga amincewa da auren? Tana ji tana gani aka tafi miƙa Zaliha ɗakinta. Babu wanda ya bata goyon bayan bin su. Bayan watsewar kowa, mama da inna har ma da antin Kano, wato matar yayan mama, suka sa ta a ɗaki da nasihohi sosai masu ratsa zuciya. Sun nuna mata muhimmancin yarda da ƙaddara. Duk cikinsu mama kaɗai ce ta san dama Mejo yana son Khadija, haka nan ita ma. Wannan ya ƙara kwantar da hankalin Khadija har ta ji a ranta ta shirya yin haƙuri da komai. To, Khadija amarya sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Amma anya ba a bar baya da ƙura ba? Kar fa ku manta, har yanzu 'ya'yan Mejo Muhammad ba su yarda da wannan aure ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.